Malam Ado, riƙe wannan da Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Manya-manyan malamanmu, a 'yan uwana almajirai da sauran mahalarta, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau rana ta Laraba, ranar 23 ga watan Jumadal Akhir, hijira 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan 1, miladiya 2022. Ita ce rana ta biyar a cikin jerin gwanan laccoci da aka shirya a kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka kirawo waɗannan laccoci a cikin wannan wata mai albarka da cewa makon sahabbai, saboda an ɗau mafi yawancin kwanakin mako ana gabatar da su. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji. Laccar da za a gabatar yau ba ta bambanta daga waɗanda suka gabace ta ba, ɗori ne, ci gaba ne, kuma kamar yadda sauran laccoci da suka gabace ta sun samu a halarta da kuma bayanai daga manya-manyan malamai, to haka ma laccar da za a gabatar a yau. Lacca ce mai taken gudunmawar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yaduwar addinin Musulunci a duniya gaba ɗaya, wadda babban malaminmu Profesa Mansur Ibrahim MNI, hafizahullahu ta'ala, zai gabatar mana. Bayan shi kuma akwai wani farfesa ɗin da zai mana ta'aliki, Farfesa Umar Muhammad Labbo. A Farfesa Mansur sananne ne, baya buƙatar dogon bayani da dogon ta'arifi. To amma da yake abu ne da yake ya zama kamar ƙa'ida, ba laifi dan an faɗi wani abu dangane da shi. Malam Farfesa Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, a yadda na gani a nan, an haifi malam a shekara ta 1969. Ya yi karatun firamare da sakandare duk a garin Sokoto. Ya je International University da ke Sudan a 1987 zuwa 1990. Daga nan Allah madaukakin sarki ya kaddara malam ya samu ci gaba, ya tafi Jami'ar Musulunci ta Madina a 1990 zuwa 1994, ya digirin shi na farko a tsangayar hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya yi digiri na biyu da digiri na uku duka a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. A digiri na biyu ya yi rubutu akan abin da ya shafi da'awar babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. A digiri na uku kuma ya yi rubutu akan da'awar Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya masa rahma. Kun ga malam kenan ya haɗa jiya da yau. An yi maganar da'awar Shehu Usman Dan Fodiyo, kuma an yi maganar da'awar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu da rahma gaba ɗaya. Malam ya fara aiki tun da ƙaramin ma'aikaci a Jami'ar Dan Fodiyo har zuwa matakin farfesa a cikin shekara 24, wanda kuma har yanzu malam yana ci gaba da aiki a wannan ma'ana jami'a. Shi ne shugaban mu'assasa ta Ahlul Bait wa Sahaba a garin Sokoto. Shi ne babban limami a masallacin Abu Huraira da ke cikin garin Sokoto. Malam yana da rubuce-rubuce da yawa, aƙalla sun fi guda 20. Ya yi rubutu da harshen Hausa da harshen Larabci, har ma da Turancin. Malam yana da makalu da yawa da ya rubuta. Daga cikin littafansa akwai fitaccen littafin shi na tarihi, Wanda ya rairayi da yawa daga cikin abubuwa na ƙarya da ake yaɗawa akan ahlul baitin Nabi sallallahu alaihi wasallama, musamman kan abin da ya shafi Sayyidina Hussein, Allah ya kara masa yarda, mai suna Kaddara Ta Riga Fata. Yana da littafi na tarihin fiyayyen halitta, Alkaki da Ruwan Zuma sunan littafin kenan. Sannan kuma da rubuce-rubuce da yawa kamar yadda na ambata a cikin yaren Larabci da yaren Hausa. Wannan a taƙaice kenan dangane da abin da ya shafi wanda zai gabatar mana da wannan lacca a yau. Baya buƙatar in dogon bayani, duk wanda ya saba sauraron malam ya san yadda Allah maɗaukakin sarki wa malam baiwa ta sarrafa harshe irin na Sakkwatawa kuma fasahar magana irin ta Kanawa. Ya haɗa duka biyun, ba mu da matsala wajen fahimtar saƙon da zai isa mana. Malam, ba tare da na cinye lokaci ba, zan ce fali tafaddali doktor, ustazu doktor, mashkuran ma'jura.
جزاك الله خير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، shugabannin al'umma, jagororin tafiyar da'awa, shehunan malamai, manyan limamai, 'yan uwa abokan da'awa, ɗaliban ilimi, sauran jama'an musulmi da muka taru a wannan wuri, a wannan masallaci na Ihya Sunna da ke Gwammaja a nan babban birnin Kano, ko da mai ka zo an fika. A yau daren Alhamis, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, yau Laraba 23, amma dai daren Alhamis muke, 24 ga Jimadal Akhira, shekara ta 1443, 26 ga watan ɗaya, shekara ta 2022, a matsayin wa'azi na rufe wannan makon sahabbai da ƙungiyar Hawariyawa ta Kano ta shirya a wannan mako. Jama'a gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shekarar 1995 muka fara gabatar da makon sahabbai a birnin Sokoto, wanda da shi ne Allah ya tono wato abubuwan da aka ɓaɓɓoye dangane da shi an ce a cikin birnin a wancan lokaci. Kuma Allah ya ba da nasara aka yi ca akan wannan gurɓatacciyar aƙidar har aka kai ta ƙasa cikin nasarar Ubangiji. Sheikh Jafar, Allah ya gafarta masa, ya kwafo wannan ya zo aka yi ta, ina sa ran a 1997 a masallacin Usman bin Affan na Gadon Kaya, wanda da ni aka yi wannan. Da yau ma bayan shekaru kusan 25, Hawariyawa sun sake ganin akwai muhimmanci a sake maimaita wannan aiki. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmudu Adam. Allah ya gafarta ma uban tafiyar gaba ɗaya, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, shugabannin sunna musamman da suka kafa ƙungiyar Izala, da uwa uba jagoran sabuwar da'awa a cikin sunna, Sheikh Zarban Abdallah Zarban Algamidi, Allah ya masa gafara. Je bayan an gama wa'azi muke tattauna da su Sheikh Abdallah Pakistan cewa duk wa'azojin da aka ba a ambaci Abdallah Zarban ba, Alhalin kuwa haƙiƙani to shine na bayan fage wanda ya tsaye matasa suka yi karatu har Allah ya sa wannan da'awa ta kai inda ta kai. Allah ka kai rahama ga kaburburan su gaba ɗaya, ka sanya makwancin su, ka saka musu da alkhairi bisa ga hidimar da suka yi ma addininka. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Taken da aka bawa karatun na yau shine gudunmawar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yada addinin musulunci a duniya. Dukkanmu mun yi amanna cewa sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya dubi mutanen duniya gaba ɗaya a lokacin da take cikin duhu ɗib, ana buƙatar shiriya, sannan ya zaɓi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don yin wannan aiki. Manzo Allah da kansa ya faɗa, ya ce: "Inna Allah astafa min waladi Adama Kinana, wastafa min Kinanata Quraishan, wastafa min Quraishin Bani Hashim, wastafani min Bani Hashim." Sai da Allah ya rege ya rairaye sannan ya zaɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma sai da ya dubi mutanen duniya gaba ɗaya, ya dubi su wane ne suka cancanci su zama tubali na farko na ginin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya zaɓi sahabbai ya haɗa shi da su. Shi yasa Allah yake masa gori cewa huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Da abu biyu Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka da nasara daga wurinsa, sannan ya taimake ka da sahabbai da mu'minai, su ne waɗanda suka karɓi da'awarsa suka yaɗa ta. Da haka za mu ga kullum Allah yana magana, yana magana wallazina ma'ahu, lakin rasulu wallazina amanu ma'ahu, Muhammadu rasulullahi wallazina ma'ahu, wa'lamu anna fikum rasulallah. To da Allah ya zaɓo su kuma sai ya ɗora masa wajibi ne ya tarbiyyantar da su. Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Tilawa, karanta mana Qur'an da aka saukar masa shine wajibi na farko da aka ɗora masa. Sai Allah ya ce wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su, ya tarbiyyar su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, ya ba su ilimin Qur'ani da ilimin sunna, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To don haka rayuwar sahabbai gaba ɗaya tarbiyyar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da suke yi zaka tarar da daga koyarwar manzon Allah ne. Bari mu ba da misali guda ɗaya a gurguje don mu ga irin tarbiyyar da manzon Allah ya yi masu. Huzaifa ibn al-Yaman da Abu Husail ba su samu yin hijira da wuri sadda sauran sahabbai suka hijira ba, sai daidai lokacin da aka kaɗa ƙararrawar yaƙin Badar. A wannan lokaci suka zo hijira, sai mushrikai suka kama su. To suka nemi afuwa, sai suka ce da sharaɗi. Me sharaɗi? Sai suka ce sai kun ɗauki alkawarin idan kuka tafi Madina ba za ku taimake shi yaƙe mu ba. Suka ce mun ɗauki alkawari. Sai ga sun iso wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi shiri an fita. Suka ce to manzo Allah, kaji kaji yadda muka yi. Manzo Allah ya ce mu cika musu alkawarin su, mu roki Allah ya ba mu nasara a kansu. Saboda haka da Huzaifa da Abu Husail ba su shiga yaƙin Badar ba da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don me? Don cika alkawarin da aka ɗaukan makafirai. Saboda haka idan ana magana gaskiya, za ga sahabbai sun fi kowa gaskiya. In ana magana riƙa amana, sun fi kowa riƙon amana. In ana magana alkawari, sun fi kowa. In kana zancen jarunta da sadaukantaka, suna gaba da kowa. In aka zo fagen ibada, sun yi ma kowa fintinkau. Babu abin da za su yi shi face sai sun yi shi da gaske tsakaninsu da Allah. Sahabbai mutane ne kaifi ɗaya. Inda akwai lokaci, wannan ma isa zama lecture mai zaman kanta, bayanin waɗanne irin mutane ne suka imani da Annabi a wannan lokaci tun kafin su musulunta. Kaifi ɗaya suke. Lokacin da ba su fahimci musulunci ba, sun yaƙi Annabi da gaske, babu munafurci. Lokacin da Allah ya yi musu ni'ima suka fahimci addini, sun taimaki manzon Allah da gaske, babu yaudara. Da haka sun karɓi manzon Allah da hannu biyu, sun so shi, sun ƙaunace shi, sun taimake shi, har sai da suka kai matsayin da Allah tabaraka ta'ala ya ce ya yadda da su, sun yadda da shi, kuma ya ba su aljanna. Na tabbata duk waɗannan sun gabata cikin muhadarori guda huɗu Da aka yi a baya. To sahabbai kashi uku ne, kamar yadda Allah ta'ala faɗe su a Suratul Hashr. Almuhajirun su ne 'yan Maka shekaru 13 nan na farko na azaba da wahala, da 'yan Madina waɗanda suka karɓi manzon Allah karon farko, wallazina ja'u min ba'dihim, da irin waɗanda aka yaƙo su suka dawo musulunci tun a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan su Allah ta umarni da cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ce duka ai musu addu'a ta fatar alkhairi. To insha Allah a wannan muhadara, a wannan takaitaccen lokaci, za mu yi ƙoƙari mu duba gudunmawar da suka bawa addini a ɓangarori daban-daban. Na tsara manya-manyan ɓangarori guda huɗu da na so yi magana a kansu, shine ɓangaren karantar da aƙida da addini, ma'ana ƙur'ani da sunna, sai ɓangaren tarbiyya, ɓangaren jagorancin jama'a, ɓangaren jihadi. To sai zamanto lecture da ɗan uwa Ustazul Hadith Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya gabatar jiya, sai zan gaba ɗaya ta share wannan babin, kamar babu buƙatar mu taɓa shi. Da ka zan mai da ƙarfi ga sauran ɓangarorin, musamman ɓangaren jihadi da isar da saƙon Allah zuwa ƙasashen musulmi. Kuma insha Allahu daga ƙarshe za mu ji cewa ni'imar da muke cikinta ta musulunci a ƙasar nan, musamman bayan tajdidin Usmanu Dan Fodiyo, da yadda za mu ga tarbiyya ta yi ƙarfi a wannan yanki da da'awarsa ta yaɗu da kishin musulunci, ta yadda yau da Balarabe daga ƙasar Makka zai zo nan ya kalli taron nan namu ciki da waje da sama da ƙasa, da irin al'ummar da ke riƙe da midiya da wanda suke rungume da kafafen sadarwa don su ji wannan wa'azi, zai tabbata irin kishin da muke ma addini ba ko ina ake samun sa ba. To nan gaba za mu ji cewa duk wannan tasirin aikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, musamman kuma khalifa Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu. Sahabbai sun samu wasu abubuwa guda biyar waɗanda suka wuce kowa a kansu. An faɗe su a gurguje. Na farko shine irin tsananin so da girmamawa da taimakon da suka yi ma fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An tambayi Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa arda, aka ce kwatanta mana da kuke son manzon Allah. Ya ce wallahi muna son shi fiye da dukiyoyinmu da 'ya'yanmu da ubanninmu da iyayenmu. Ya ce kai, son da muke manzon Allah ya fi son da mai jin kishi lokacin tsananin zafin rana yake yi ma ruwan sanyi. Amma fa wannan so haɗe yake da me? Haɗe yake da girmamawa, haɗe yake da kwarjini. Shi yasa Abdullahi ibn Amr yake cewa wallahi ban taɓa cika fuskata da kallon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba so kaɗai ba ne, har da me? Har da tsananin girmamawa. Kana gane irin sun da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka ji abin da Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa yana da wahala daren da nake kwantawa in tashi ban ga manzon Allah ba. Kullum sai ya mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama ce ta abin da yake me? Abin da yake a ranka. Ku tambayi saurayi lokacin da aka kai kuɗin gaisuwa, ana zancen sa rana, kullum me yake mafarki? Ku tambayi ɗalibi wanda yake hostel, ɗan makaranta, ya rage saura kwana 17 a hutu, kullum ya mafarkin ya je garejin mota, ya biya kuɗin mota, ya saba jakarsa, ya hau hanya, ko ba haka ba? To abin da kake so a ranka kullum shi kake mafarki. Abu na biyu wanda suka wuce mutane da shi shine tsananin wato himma wajen koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba jira suke sai an ba su umarni ba, jira suke su ga me yake yi su yi. Inda ya tsaya ma sai su ce to manzo Allah ba laifi mu ƙara. Shi yasa da ya fito sallan dare, mutum bakwai takwas suka bi shi, kashi gari aka ji labari 20, kafin rana ta huɗu sun cika sai ya ƙi fitowa. Saboda me? Saboda in suka ci gaba aka wajabta su za su iya, amma al'umma za ta sha wuya. Ku duba yadda suka so annabi ya azumin ta zarce da su.
A riƙa azumi ba buɗin baki ba sahur saboda neman yarda Allah. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Manzo Allah yake tare da ku, inda yana biye muku ga abubuwan da kuke so ku bauta ma Allah da su, za ku sha wahala. Kuma wahalar ba gare su ba ne, su sun sadaukar, amma ga sauran al'umma. Shi ne Allah yake cewa azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake wahalar da ku yana da nauyi a gurin manzon Allah. Manzon Allah sauƙi ke so gare ku. To na uku shine tsananin biye da suke yi gare shi. Kowane sabi in ka duba kamar soja yake mai jiran umarni daga mai gidansa. Tsakanin kanal ne da major general. Jira yake a ce ga yadda za ka yi, ya aiwatar. Akwai wani lokaci da Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ji manzo Allah ya magana game da wata ƙofa a masallaci. Ya ce ina ma da mun ware ƙofar nan ya zan mata kaɗai ke shigowa ta cikinta. Allah bai kaddara aka yi haka ba. Ƙofar tana nan, maza na shiga, mata na shiga, a zamanin manzon Allah, a zamanin khalifanci Abubakar da Umar da Usman da Ali, har inda yau ke magana. Amma Sayyidina Abdullahi dan Umar ya rayu shekara 63 bayan manzon Allah, bai taɓa shiga wannan ƙofar ba tun da ya ji wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ba ta kada ba za su bi ba, cewa ina ma da mun ware ta saboda mata kawai. Tun daga ran da bai ƙara shigar ta ba. Haka Zaid ibn Khalid al-Juhani, ranar da ya ji manzo Allah yana cewa laula an ashqa ala ummati la amartum bis-siwaki inda kulli salah. Tun daga ran bai taba zama babu aswaki tare da shi ba, bai taba kabbarta sallah ba sai ya aswaki. Manzo Allah fa cewa yi ba na so in wahalar da mutane, ba zan sa su yi ba, amma saboda wannan burin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kasance baya rabuwa da aswaki saboda wannan. Sahabbai sun kasance idan suka ji manzo Allah na son abu, to ko ba su son sa, daga wannan rana zai shiga rayuwarsu. Idan suka ji manzo Allah baya son abu, daga ran nan za su kyamace shi. Ranar da Jabir ya ji manzo Allah sa sai na ca fa indal khalla ni'mal idam, ai kunu kamar miya ce, kunu abin ƙwarai ne, kunu abinci ne mai daɗi. Da baya shan kunu, daga ran ne kama shan kunu har inda rayuwarsa ta ɗauki. Abu Ayyub al-Ansari shi kuma yana cin tafarnuwa, amma da yayi abinci, shine mai masukin manzo Allah a Madina sallallahu alaihi wasallam. Da yayi abinci aka kawo, manzo Allah bai ci ba, ya ce amma su ci ce fa inni unaji man la unaji. Ya ce daga ranar nake kyamar tafarnuwa, har a kasuwa ba na iya bi layin yan tafarnuwa, saboda abin da masoyina baya so ne ni na daina son sa har abada. Wannan su ne sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu shine irin son da suke ma masoyansa da ƙiyar da suke da maƙiyansa. Idan aka ce kai masoyin manzon Allah ne, to shikenan kai ka gama musu komai. Idan aka ce kai baka son manzon Allah ko manzon Allah baya son ka, to sun raba gari da kai. A lokacin da aka yi Fathu Makka, wata 'yar hatsaniya kaɗan ta shiga tsakanin Abbas baffan manzon Allah da Sayyidina Umar akan ra'ayin a tulaka, ya za a yi da fursunoni. Sai Abbas ya gaya masa magana kamar ya ce kamar ka fifita kabilar ku, wa'annan da kake son duk sai an halaka su, ai duk 'yan gidanmu ne, duk Hashimawa ne. Umar ya ce kaga Abbas, wallahi ranar da ka musulunta na fi farin ciki bisa ga a ce mahaifina ne Khattabi ya musulunta. Ya ce saboda na san murnar da manzo Allah zai da musuluncinka ta fi wanda zai da murna da mahaifina ne ya musulunta, ko mahaifina ɗin bai musulunta ba, amma na yi farin ciki fiye da a ce mahaifina ne ya musulunta. Wannan za sa kaga sun kashe iyayensu, sun kashe danginsu, sun kashe 'yan uwansu. Mus'ab bin Umair, lokacin da ya ga ɗan uwansa a matsayin fursuna hannu wani musulmi, sai ce riƙe shi da kyau, uwarsa tana da manyan kuɗi, kar kai wa. Sai ce kai ba ɗan uwana ba ne, cari kan ga ɗan uwana nan, musulmi shi ne ɗan uwana, ba kai mushriki ba. To wannan shi ja su ga abu na biyar da muke so mu yi magana, shine jihadin su wajen kariyar manzon Allah da isar da saƙonsa da watsa addininsa zuwa ga duniya.
Shi yasa Allah ta'ala da kansa yake cewa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar. Masu tsanani ne ga kafirai. Wannan shaida ce ta Qur'ani akan girman jihadin da suke yi akan waɗanda suke gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ne manzon Allah a ranar Badar yake ce Allahumma in tuhlika hadhihi al-isaba falan tu'bada fil ard. Allah, waɗannan jama'ar nawa in ka bari suka halaka, an gama bauta maka a doron ƙasa, saboda su ne kowa da kowa. Don haka sahabbai sun samu damar da kowa bai same ta ba, kuma kowa ba zai same ta ba. Wane ne wanda zai iya zuwa yau manzo Allah hidima irin wacce Anas dan Malik yi? Ba Anas kaɗai ne khadimin manzo Allah ba. Akwai su Bakar ibn Shudaq al-Laisi, akwai Asma'u ibn Harisa. Asma'u sunan namiji ne a nan, ba mace bace. Akwai ɗan uwansa Hindu ibn Harisa. Akwai Abu Rafi wanda ke zuwa ya shirya masa shantali ko gyandama ta alwala da kama ruwa da gyara takalmi da sauransu. To wane ne zai iya ba annabi kariya a irin kariyar da sai da na Abubakar Siddiqu ya bashi a lokacin da aka kawo masa hari a cikin masallaci har aka kusa a kashe shi? Wane ne zai iya ba manzo Allah kariyar da Sayyidina Aliyu ya bashi a lokacin da za a yi hijira? Wane ne zai iya hidimar da Asma'u Zatun Nitaqain ta yi wa manzon Allah a lokacin da yake cikin kogo kwana 3 yana buƙatar agaji da tallafi na abinci? Wa zai yi wa manzon Allah irin abin da Abu Qatada ya yi masa a wani dare a yaƙin da ake kira Yawmu Zai Qirad? Manzo Allah saboda tsabar gajiya da fatigue da stress yana kan dabbasa, amma an gaje yake kamar zai faɗi. Ga dare yayi kuma baya son yayi baccin. Abu Qatada al-Ansari ya zo riƙa tangale shi, duk lokacin da ya gyangyaɗi sai ya tallabe shi har aka wayi gari. Manzo Allah sallallahu alaihi ya tashi ya gan shi ya ce tun yaushe kake nan? Yace duk tsawon dare ya manzo Allah. Manzo Allah ya yi masa addu'a ce ya Allah kai masa albarka ga gashinsa da fatar jikinsa. Sannan ya ce masa aflaha wajhuk, fuskar ka ta yi riba. Don haka sai da ya shekara 70 a duniya, amma komai nasa irin na ɗan 15 zuwa 17 ne, da ƙarfin jikinsa, da ƙarfin ganinsa, da ƙarfin haƙoransa, da kyawun gashinsa, da kuzarinsa, da komai nasa irin na ɗan 17 ne, albarkacin addu'ar manzon Allah. Waye zai kuma samun wannan kuma? Waye zai zama mamu a bayan manzon Allah ya ce wala dhalina mu ci amin? Wane ne zai zama makocin manzon Allah? Wane ne zai zama ɗan aikensa? Wane ne zai zama sojansa ko gwamnansa ko alƙalinsa ko abokin cinikinsa ko wanzaminsa ko sarkin fawansa ko sallamansa? Duk an wuce wannan. Wace mace ce yanzu za ta iya zuwa ta kai kanta ta ce manzo Allah ka aure ni? Saboda haka sabon manzo Allah sun samu dama wadda kowa bai same ta ba. Amma fa babu kamar damar da suka samu ta ɗauko addinin daga wurinsa su isar da shi ga duniya, wanda wannan shine abin da za mu yi magana a kansa. Aljihad. Wa ma adrakum mal jihad. Me yasa ake jihadi? Saboda isar da saƙon Allah. Alqital ake ba alqatl ba. Sallallahu alaihi wasallam yana ce umirtu an uqatila nas, an umarce ni in yaƙi mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, in yaƙi mutane har su musulunta. A tarihin musulunci ka taɓa jin an ɗaga takobi aka ce ka musulunta ko a kashe ka? A tarihin musulunci babu wannan. Abinda ake cewa a yi yaƙi, mutane su yi saranda, su yadda a karantar da addini, babu tsangwama, babu fitina, babu tashin hankali. To wannan kuma shine abin da sahabbai suka yi fiye da yadda kowa ya yi. Sun yi yaƙoƙa tare da manzon Allah, sun sha wuya kafin musuluncin ma a ba su damar su yi shi.
A wannan lokacin da suke wannan gwagwarmaya, akwai wanda sun rasa rayukansu, akwai wanda sun sha azaba, akwai wanda har ya mutu tabon da ke a jikinsa ba zai warke ba. Akwai irin su Khabbab, irin su Bilal, irin su Yasir, matarsa Sumayya, dan su Ammar, irin su Zinnira, irin su Amir ibn Fuhaira, ga sunan da yawa. Kai shi kansa Sayyidina Abubakar, duk darajarsa da dattakunsa da arzikinsa, zamansa babban mutum mai kuɗi, ba don ƙabilar Sabanu Taim sun fito sun jajirce ba, suka karɓe shi hannun Utbatu ibn Rabi'a, da labarin ya kasance ba haka ba. To daga ƙarshe ne sai na Abubakar ya amfani da kuɗinsa, duk wanda suke bayi ne sai ya saye su, ya ‘yanta su, ya musuluntar da su. Don haka sun zo da rayukansu da dukiyoyinsu da duk abin da suka mallaka, suka tabbatar da addinin Musulunci. A tsawon zaman manzo Allah a Madina, yaƙi ake babu hutawa. In ka duba, a shekaran farko aka yi yaƙin Badar, shekara ta biyu kai, farkon ta biyu, shekara ta zagayo aka je Uhud, aka gama yaƙin Uhud aka je Abuwa, aka gama aka yi Khandaq, aka gama aka yi Gazotu Sawiq, daga nan aka yi Gazotu Ta'if, Gazotu Kadar, Gazotu Bahran, Gazotu Bani Mustalaq, Gazotu Bani Nadir, Gazotu Bani Sulaim, Gazotu Bani Quraiza, Gazotu Bani Qainuqa, Gazotu Bani Lihyan, Gazotu Bani Buwat, Gazotu Tabuk, Hamra'ul Asad, Gazotu Hunain, Gazotu Khaybar, Dumatul Jandal, Zatul Riqa, Gazotu Zi Amr, Gazotu Zi Qirad. Aka zo aka yi Gazotu Safwan, Gazotu Najd, Wadil Qura, sannan aka yi Fathu Makka. Duk waɗannan yaƙuƙa manzo Allah ya fita da kansa sallallahu alaihi wasallam, banda saraya, ƙananan yaƙuƙa waɗanda yake tura wasu mutane su je su yi wani aiki na jihadi su sake dawowa. Wani muhimmin abu game da jihadin sahabbai shine cewa sun yi shi tsakani da Allah. Duk wanda yake yaƙi a zamanin manzo Allah, abin da yake so shahada. An samu Sa'ad ibn Rabi' a yaƙin Uhud, tsakanin sara da suka 70 a jikinsa. Manzo Allah ce ba Zaid ibn Sabit, ka je ka duba mini ina labarin Sa'ad ibn Rabi. Ya zo ya same shi yana ɗaukar rai. Sa'ad ya ce musu, ina da saƙonni guda biyu. Ka ya gaya ma manzo Allah ina gaida shi, kuma ina roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Ka faɗa ma 'yan uwana Ansar, wallahi ba su da uzuri a gaban Allah in suka bari aka isa ga manzo Allah a cikinsu akwai mai motsi a idanunsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙare rayuwarsa a cikin sha'anin jihadi da isar da saƙon musulunci. Kafin cikawarsa ya naɗa wata runduna ta Usama bin Zaid, wanda ya ce su je yankin Balqa a cikin ƙasar Jordan da Darum ta kudancin Falasɗin da kuma yankin Gaza. Babban makasudin manzo Allah a wannan lokaci, rayuwarsa ta zo ƙarshe-ƙarshe, ana gudun abin da zai iya faruwa bayan cikawarsa, mutane su raina addini, su ɗauka tun da jagora ya tafi addini ya ƙare, don haka bari a je a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Sai aka je yankin da ya fi kowane ƙarfi. Amma cikin ikon Allah, Sayyidina Usama yana shirin rundunarsa ya zo ya ban kwana da manzon Allah, amma ya tarar da jiki ya riga ya ɗumama, ya yi zafi, har manzon Allah baya iya buɗe baki ya masa magana. Manzon Allah yana so ya masa addu'a ta cin nasara, amma sai da yatsa yake masa nuni. Ƙarshe Allah ya karɓi ran manzon Allah, Usama bai riga ya tafi ba. Nan dai aka yi ta fama da Sayyidina Abubakar cewa wannan runduna ba sai ta tafi ba, tun da manzon Allah ya cika. Ya ce sam, ba zai abin da manzon Allah ya zartas ni in janye shi ba. Abin da manzon Allah ya hasashe din sai da ya faru, domin garuruwa da yawa da suka ji cewa rayuwar manzon Allah ta zo ƙarshe, sai suka ɗauka addinin ma gaba ɗaya ya zo ƙarshe. Haka sai suka yi ta ridda. Sai da Abubakar ya kafa tutoci 10, Ya zaɓo barade daga cikin sahabbai ya ba su domin su je wurare daban-daban su yaƙi murtaddai. Kuma a daidai wanda lokacin annabawan ƙarya sun bayyana, don haka sai suka samu rana domin su yi shanya, kaman Musailima al-Kazzab, kaman Sajahi, Tulaihat al-Asadi, Aswad al-Anasi da sauransu. To abin da zai ba mu sha'awa da mamaki shine a duk yaƙoƙan nan an fi musulmi yawa, amma kuma sun gamu da taimakon Allah. Misali, a Yamama, babban yaƙi ne na ridda na mutanen Musailima, kusan mutum 600 suka yi shahada cikin musulmi. Amma fa rubu'in rundunar Musailima mai mayaka 40,000, rubu'insu sun kwanta hagu, sama da 10,000. Ƙarshe da kansu mutanen Musailima, bayan an kashe shi, suka je suka nemi sulhu. Khalid ibn Walid ya rattaba hannu akan yarjejeniya da su, kuma cikin ikon Allah daga baya dukkan suka dawo musulunci. A wannan yaƙin ne Sayyidina Ali ya ribaci Khawla bint Jafar al-Hanafiya, mahaifiyar ɗaya daga cikin imaman 'yan Shi'a na wasu ɓangarori, shine Muhammad ibn al-Hanafiya, wanda ya nuna kenan Sayyidina Ali soja ne daga cikin sojojin yaƙi a wancan lokaci na Khalifa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Bayan da aka gama murƙushe tawaye, aka gama da yaƙin ridda, sai Sayyidina Abubakar ya sake tada rundunonin yaƙi, ya tura a yankin Farisa da kuma yankin Kiristocin Sham. An yaƙoƙa da dama. A Yarmouk musulmi 27,000 ne, amma sun tunkari rundunar sojojin Kiristoci 120,000. Suna 27,000. Kafin a gama yaƙin dai Mahan, ko in ce kafin a fara yaƙin, Mahan shugabansu ya ce yana so ya gana da Khalid ibn Walid. Khalid ya zo ya ce, "Ku nawa ne?" Khalid ya ce, "Me ma'anar wannan tambaya?" Ya ce, "Mun samu labari talauci ne muku yawa, kun zo ku yaƙi don ku samu abinci. To ku ƙirga min ko ku nawa ne, zan ba kowannenku dinari 10, sai ku koma ku gida." Bahaushe ya ce, "Karen bana." Sai Khalid ya ce, "A'a, kai haƙuri ala sabbe ne, mu ba abin da ya fito da mu ba kenan. Mu mutane ne da Allah ya mu muna shan jinin ɗan adam, muna jin daɗinsa. Sai aka ce mana Farisawa jininsu ya fi na kowa daɗi. Ai ko sai jikinsa ya fara ɗaukar ɓari. Da aka fara yaƙi suka fara jin ji a jikinsu gaba ɗaya, sai suka tsorata suka arce. Allah ya ba musulmi nasara a kansu. A yaƙin Yarmouk ne musulmi suka yi wani abin da a tarihin ɗan adam ba a taɓa samun irinsa ba, saboda Allah ya jarabce su da ƙishi. Aka samo ruwa kaɗan, duk wanda za a ba sai ya ce, "A kai ba wane, na ga ya fi ni wahala." Haka aka riƙa zaga har wasu suka rasa ransu suna zaɓin ‘yan uwansu, kamar yadda Allah ta'ala ce, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa." Wannan fa shekaru kusan shekaru da dama bayan cikar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamanin khalifancin Umar aka ci gaba da jihadi, aka je Qadisiyya, aka yi gawurtaccen yaƙi wanda sahabbai suka ba da rayukansu, suka nuna jarunta, suka nuna rashin tsoro. Lokacin da ake samun nasarori, Sa'ad ya tada ɗan aike domin ya je Madina ya sanar da sarkin musulmi ga abin da ake ciki. Amma abin ban sha'awa da ban mamaki shine wanda ya zo, sai ya zo bakin gari, baƙo ne, sai ya gamu da Sayyidina Umar akan jaki, ya juye kafafunsa gefe ɗaya na cin gurasa. Haka sai ɗauka ordinary talaka ne. Sai ya tare shi, ce, "Kai, daga ina?" Ya ce, "Daga Mada'in." "Ina labari?" Ya ce, "Musulmi sun yi nasara." Ya ce, "Kai, ƙaramin labari." Ya ce, "Mu je wurin sarkin musulmi." Haka ya zura da gudu, Sayyidina Umar na biye da shi.
Sai da suka shiga gari ya ga ana "Allah ya taimaki sarkin musulmi", ya ce, "A ashe wai sarkin ne yake tare da shi ana." So a taƙaice, lokacin da Sayyidina Umar ya zo, duk ayyukan jihadi da Sayyidina Abubakar ya zo da su ya fara, da yake Sayyidina Abubakar bai tsawon rai ba, shekara 2.5 ya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar ya dora daga nan, sai ya kasa jihadi ɓangare biyu: ɓangaren gabas wanda ya haɗa da yankin Iraki da biranen Farisa har cikin ƙuryarsu, da ɓangaren yamma wanda ya haɗa ɓangaren Sham da Misra da Libya. To a yankin gabas, sojojin musulmi na sahabbai sun ci garuruwa masu ɗimbin yawa inda aka ajiye mutane suna karantar da addini. A nan ne suka ci Kaskar da Sabat da Mada'in, wadda ita ce kwata Farisa a wancan lokaci, da Jalula da Tustar da Jundi Sabur da Nahawand. Sannan sai suka kutsa wajejen Hamadan da Rai, Rai ita ce Tehran, da Kumsi da Jurjan da Tabaristan wadda ana kiranta Mazandaran, da Azerbaijan da Khurasan. Duk waɗannan yankuna ne da birane da su kasance ƙarƙashin daular Kisra ta Farisa masu bautar wuta. Aka je aka kafa tutocin musulunci, aka gina masallatai, mutane suka riƙa shiga addinin Allah jama'a jama'a. Daga nan ne aka ɗauki yanki na biyu, ƙasar Misra, wadda a wancan lokaci tana cikin riƙon Romawa. Ita ma aka buɗe manya-manyan biranenta irin su Bilbis da Umdanin da Iskandariya da duk garuruwan da suke tsakaninsu. Sannan sojojin musulmi suka zarce zuwa Barka da Tarabulus, suka kuma samu cikakkiyar nasara, suka shigar da su a cikin daular musulunci. Kai, kafin daular sai ƙarshe Sayyidina Umar ta zo ƙarshe, ya gama da manya-manyan dauloli na duniya na wancan lokaci masu ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arziki, su ne daulolin Farisa da ƙasar Roma. Kuma ya shigar da karantawa addinin musulunci daga nan ɓangaren gabas har zuwa birnin Sin, China kenan. Sannan kuma ya game dukkan yankunan duniyar da take raye a wancan lokaci. To da haka ne musulunci ya waye gari shine addini mafi ƙarfi wanda hukumarsa ita kaɗai ke faɗa a ji a duniya a wancan lokaci. Sai aka kawar da ƙabilanci da faɗace-faɗacen al'ada da aka saba, mutane suka samu walwala da 'yanci a ƙarƙashin daular musulunci. Sannan aka ajiye malaman sahabbai ko'ina suna karantar da mutane addini. A cikin littafin Muƙaddara ta riga fata, wanda bai gabatar a nuni a kansa, mun kawo darussa da yawa da suka danganci jihadin sabon manzo Allah a wannan lokaci. Daga ciki mun fahimci cewa duk nasarorin da aka samu a yaƙoƙin khalifofi, musamman daular Abubakar da Umar har tsakiyar khalifancin Usman, duka jagororin sahabbai ne. Kusan ba wani sahabi mai jini a jika wanda bai shiga jihadin faɗaɗa daular musulunci da ya da saƙon Allah zuwa duniya ba. Yanzu misali mu ɗauki yaƙin Ƙadisiyya, mutum 70 daga cikin ahlu Badar suka je yaƙin Ƙadisiyya, mutum 300 daga cikin ahlu Bai'atin Ridwan, mutum 300 daga cikin wanda suka yi Fathu Makka, mutum sama da 700 daga cikin 'ya'yan sahabbai wayanda lokacin da ake Fathu Makka su yara ƙanana ne. Abu na biyu, sun bayyana tsananin jarumta wadda ta zarce hankali. Sannan sun gamu da taimakon Allah da karama wanda aka ruwaito. Misali, sun tsallaka tekun Dijila babu jirgi, wanda hankali kamar bai iya ɗaukar wannan. Sannan abu na uku, sun riƙe amana. Saboda mai? Saboda daman sun je jihadin nan ne ba don samu wani abu ba. Da aka zo da kayayyakin Kisra, rigunansa, warewarinsa, agogonsa, munduwarsa, komai nasa dukiya ne. Aka zo da kayan iyalinsa, sai da na Umar ya ce, "Inna man addau haza la umana." Wanda suka kawo wannan ba su ɗauki komai ba, amintattu ne. Sai da na Ali ya kalle shi ya ce, "Ai daga gare ka ne." Ya ce, "Ai kai ne ka zamo na ƙwarai."
Sai suka zama wani kware talakawa gare ka. Walau rata'ta la rata'u, da ka ɗan taɓa su ma za su taɓa. Haka shugaba in ya zama tsayayye mai gaskiya, sai Allah ya bashi talakawa masu gaskiya, ya bashi mataimaka masu gaskiya, ya bashi ma'aikata masu gaskiya. Da ya ɗan soma ya ɗiba kaɗan, to shikenan kuma kamar carbi ne an ɓalle shi gaba ɗaya, 'ya'yan za su zube. Abu na huɗu shine sun nuna tsananin kishin addini, ta yadda ana yaƙin nan aka yi rashin ladan, lada ne mai kiran sallah, amma kowa ya ce shi za a naɗa, har sai da aka yi ƙuri'a sannan aka naɗa ladan a wurin jihadi. Jama'a, lokacin da aka buɗe birnin Sham, Sayyidina Umar ya shiga garin da tawali'u matuƙa, ya shigo da tufafi duk sun kirkece, ya shigo da siga irin ta talaka. Abu Ubaida ya ce, "Wallahi sarkin musulmi, ba ni son ka shigo wannan birni na wayayyu, 'yan birni su ganka haka." Sai da Umar ce, "Laula gairuka kala haya Aba Ubaida, ina ma wannan magana wani ne ya faɗi ta ba kai ba." Yace, "Nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam, wa ma ibtaghaina al izza fi ghairihi azallana Allah." Duk girman da kaga muna da shi, wallahi na musulunci ne. Muka da muna neman girma da riga da kuri da ƙarya da fahariya, wallahi za mu lalace. Shi yasa sai da Umar duk abin da aka samu shi bai ci moriyarsa ba. A zama guda zai rage zai rabe dirhami 30,000, kafin a jima babu abin miya a gidansa. Kuma yana sarkin musulmi yakan yi wata guda bai ci tsinkin nama guda a bakinsa ba. Don haka lokacin da Sayyidina Usman ya zo, ya gaji aiki mai yawa. Sayyidina Usman mun san wani iri ne, attajiri ne, ɗan kasuwa ne, ya saba da daula, kuma mun san irin sadaukarwar da ya ma addini da kuɗinsa. Raƙuma 300 ɗauke da kayan abinci ya bayar a lokacin Jeshin Usra. Shi ya sayi rijiyar Ruma wadda bai huɗu ya so ya ci gajiyar musulmi sai an biya kuɗi a sha ruwa, ya saye ta ya sanya ta sadaka. Lokacin da ya kama aiki, abu na farko da ya faɗaɗa masallacin Manzo Allah, ya sabunta tattara Alƙur'ani wanda aka fara zamanin Abubakar, sannan ya ci gaba da ayyukan jihadi da Sayyidina Umar ya fara. To anan ne aka ci gaba da yaƙi a yankin Sind, aka samu nasara a lokuta masu ɗan yawa. Cikakken labari yana cikin littafin muna Ƙaddara Ta Riga Fata. Tun da aka ci birnin Tarabulus, sai da Umar ya lura da wata 'yan matsala, cewa daular musulunci tana ta faɗaɗa, maimakon mu yi ta tafiya, mu tsaya mu samar da nagartaccen al'umma, mu tsaya mu karantar, a fahimci addini. Mu ba mulkin mallaka muka zo ba. Zakka ma tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara. In mun karɓa da gare ku ne, daga attajiran ku, mu bawa talakawan ku. Mu ba mu zo don mu mulkin mallaka ba. To saboda haka sai dan dakatar da jihadi. Bahaushe ya ce sarki goma zamani goma. Da Sayyidina Usman ya zo sai ga to musulunci in bai saka sauran duniya ba, kuma Allah ya tambaye mu fa. Don haka sai ya sake tada, ya sake kada gangar jihadi. A shekara ta 29 ya ba da umarni ga gwamnonin Khurasan da Sijistan, ya ce su ci gaba da yaƙi. Nan ne aka ci Farghan, aka ci Kabul, aka ci Istakar, suka danna har inda tekun Sindi. A shekara ta 31, gwamnan Masar Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh ya karɓi umarni daga Sayyidina Usman, ya jagoranci wata ƙaƙƙarfar runduna wadda aka sani da Zatu Sawari. Shugaban Constantine ya fito da kansa a cikin jiragen ruwa fiye da 500 saboda ya kara da musulmi. Amma gagarumin nasarar da musulmi suka samu ta sa sai da ya ranta cikin nakare ya gudu da kafafunsa, ba ko bisa abin hawa ba. Ita ma Farisa abin da ya faru gare ta kenan. Rundunar Abdullahi ibn Amir sai da ta tilasta Yazdajrid, sarkin Farisa, ya gudu da kafafunsa zuwa Kirma. To haka sai da Usman ya yi ta yaƙoƙa, babu yaƙin da Musulmi suke alfahari da shi a zamanin Sayyidina Usman kamar yaƙin Qubrus, wanda Sayyidina Muawiya ya jagoranta a khalifancin Usman. Muawiya shine GOC na wannan bataliya. A cikinta akwai sahabbai irin su Ubadatu ibn Samit, wanda ya zo da matarsa Ummu Haram. Daman manzo Allah ya mata bushara, don manzo Allah ya ce runduna ta farko da za ta yaƙi akan teku sun wajabta shiga aljanna. Ta ce, "Manzo Allah, ka roƙan mi Allah yana cikin su." Ce, "Ai kina cikin su." Ya ce runduna ta biyu da za ta ci birnin Constantine, Allah ya gafarta musu. Ta ce, "Manzo Allah, ina fata ina cikin su." Ya ce, "Ba ke cikin su." Wannan ta farko ita Muawiya ya jagoranta, waccan ta biyu ita ce Yazid ɗansa ya jagoranci a zamaninsa, wannan kuma a zamanin Sayyidina Usman. Akwai su Miqdad ibn Amr, akwai Shaddad ibn Aus, su Abu Dharr al-Ghifari, duk suna cikin wannan runduna wanda manzo Allah ya musu bishara da aljanna. A cikin yankin, ko in ce yaƙin Khurasan, wanda Sa'id ibn al-As ya jagoranta, an samu matasan sahabbai waɗanda a zamanin manzo Allah ba samu jihadi ba, da wasu kalilan wanda yara ne amma sun yi jihadi a zamanin manzo Allah. A cikin wannan runduna akwai Hassan, akwai Hussein ƴaƴan Ali, akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Abdullahi ibn Zubair. Bayan sun ci Khurasan, suka zarce zuwa Qaumas, suka buɗe ta, suka wuce zuwa Jurjan. Duk wa'annan a zamanin khalifancin Usman suka shigo daular musulunci. Kafin ƙarshen mulkin Usman, duk manyan daulolin duniya sun ruguje a hannun mayaƙan musulmi. Kalmar Allah ta ɗaukaka. Daga wanda ya musulunta sai wanda ya miƙa waya ya ce aje a yi ta musulunci, ba zai yi jayayya ba. Sai da Usman bai zo ƙarshe ba sai da fitina ta kunnu kai a duniyar musulunci. Aka samu munafukai sun tada ƙayar baya. Dama musulunci ya faɗa da ya abin da sai na Umar ya tsoro sai da ya faru. Wanda suka shigo musulunci ba da zuciya ɗaya ba, suka fara shirya gangami, suka shirya munafurci, har suka zo suka yi juyin mulki a Madina, suka kashe Khalifa Usman, surukin manzo Allah, a birnin manzo Allah, yana khalifan manzo Allah, yana zaune a gidansa, yana rungume da Alkur'ani yana karatu. Daga nan suka kundoma musulmi da fitina wadda sai da ta jawo yaƙin basasa har guda biyu. Aka yi kusan shekara 8 musulmi ba su samu damar da suka isar da saƙonni ba. Kusan duk tsawon khalifancin Sayyidina Ali, ko in ce ƙarshen khalifancin Usman, farkon khalifancin Sayyidina Ali har ƙarshensa, da khalifancin Alhassan, babu inda musulmi suka je. Saboda me? Saboda matsaloli da fitintunan cikin gida sun dabaibaye su. Babban nasarar da Sayyidina Ali ya ci ita ce ya kawar da sharrul khalqi, su ne Khawarij, daga doron ƙasa. Ba don kawar da su da Sayyidina Ali ya yi ba, da fitina ba za ta bar duniyar musulunci ba har inda rana ta fito daga gabas. Inda to anya kuwa to bari mu je zamanin khalifancin Sayyidina Muawiya. Sayyidina Muawiya da karɓi mulki ya shimfiɗa sabon salo na sarauta a musulunci. Ya ba da muhimmanci sosai ga sha'anin tsaro, kasancewar lamura sun canza a lokacinsa. Ya zamanantar da sha'anin isar da saƙonni, abin da kira ma'aikata ta Alkhatam, saboda wani fojari da ya ga an yi. Ya inganta sha'anin ilimi da jin daɗin malamai, ya kago Baitul Hikma na fassara littattafai. Sannan ya mayar da hidimar alhazai gaba ɗaya kyauta. Ya kyautata walfiya ga talakawa. Sannan ya ce duk talaka inda yake yana da damar ya rubuta wasiƙa ya kai ma gwamnansa, gwamnan sai ya aiko ma sarkin musulmi Muawiya. Shi kuma duk yawan wasiƙun nan sai ya karanta su. Akwai wata wasiƙa da ya karanta mai ban sha'awa, mai ban mamaki. Az-Zubair ibn al-Awwam, kun san ko ɗan waye? Ɗan Asma'u ne, yarna na Aisha. Az-Zubair ibn al-Awwam, afan, Zubair haka ne ko? Abdullahi shi ne, yawa. To okay, Shi aure Asma kenan. Yawa, shi ɗan Safiya ne, gwaggo manzon Allah. Taubashin manzon Allah kenan da Hausa, da Kananci kuma abokin wasa. Azubair, ana nuna min lokacin bai da tsawo. Azubair ibn al-Awwam ya tura ma sarkin musulmi wasiƙa. Me yake cewa? Ya ce gona ta da take kusa da taka, ma'aikatanka sun zalunce ni, sun toshe mani hanyar ruwa, don haka ka gaggauta ba su umarni su buɗe mani hanyar ruwa. Sai da Mu'awiya ya karanta, ya murmushi, ya ɗauki takarda ya rubuta, ya ce wa'annan ma'aikata ba su kyauta ba, ya nuna cewa ba su san matsayinka ba. Ina baka haƙuri kuma ina sanar da kai, da zaran wannan wasiƙar ta iso hannunka, wannan gonar ta zama taka. Duk wa'annan ma'aikatan da ka gani bayi ne, na mayar da su bayinka. Sai da Mu'awiya ya magance babban matsalar da ake fama da ita a Madina, saboda Madina ta zama babban birni ta cushewar ruwa. Sannan da aka fidda gudadan ruwa har aka je Uhud, ya kai ma an samu gawawwaki. Kaga gawa ga ciyawa ta tsira wurin kafafu, in ka kalli fuskar kamar jiya ne aka bizne shi, alhalin shekarunsa 50 a wurin. To maganan jihadi a zamanin Mu'awiya ita ke da muhimmanci a nan, domin ita ce muke so mu faɗi yadda sahabbai suka ba da gudunmawa aka yada addini har ya iso nan zuwa gare mu. Sai da Mu'awiya ya kasa jihadi kashi uku. Ya umarci Alhakam ibn Amr al-Ghifari domin isar da musulunci zuwa garuwan duwatsun Ghur da Farwanda, wannan gabas kenan. Farwanda kilomita 145 ne daga Kabul ta Afghanistan. Sannan ya umarci Rabi Ibn Ziyad al-Harisi ya ɗauki tashi bataliya zuwa garin Balakh kusa da Mazar Sharif a Afghanistan. Daga nan suka je Kuhustan suka cinye garin. Daga nan suka yi gabashin Iran suka shigo da ita musulunci. A shekara ta 54 Muawiya radiyallahu anhu ya umarci komanda Ubaidullah Ibn Ziyad da rundunarsa su tsallaka tekun Jihon. Zaka suka ratsa zuwa Uzbekistan da Turkmenistan na tsohon tarayyar Soviet. Daga nan ne kuma suka ci gaba da yaɗa musulunci zuwa Bukhara da Ramsin. Ramsin ita ce wurin shan iskan sarakunan Bukhara kafin wannan lokaci, da kuma Bikanda wadda kilomita 44 ne daga birnin Bukhara. A shekara ta 56 ya umarci Sa'id ibn Amr ibn al-As ya je ci garin Samarkand da Tirmiz wanda ke cikin Uzbekistan. Wannan ɓangaren gabas kenan. Ɗaya ɓangaren shine ɓangaren Rumawa, shine wanda fi kowa da hatsari. Saboda haka sai da Mu'awiya ya duba manyan jagorori mayaka daga cikin sahabbai da manyan tabi'ai, sannan ya sanya kwamandodi wanda cikin su akwai Busr ibn Arta'a, akwai Abdurrahman ibn Khalid ibn Walid, akwai Malik ibn Abdullahi al-Khasami, akwai Malik ibn Hubaira as-Sakuni, akwai Ma'an ibn Yazid, akwai Sufyan ibn Aus as-Sulami da sauransu. Sannan ya shirya rundunar matasa ƙarƙashin jagorancin ɗansa Yazid. Ita ce bataliya mafi girma wadda aka taɓa yi a daular musulunci. Suka tunkari birnin Constantiniya, hedikwatar ƙasar Roma, wadda ita ce manzo Allah sallallahu alaihi ya ce rundunar da za ta buɗe wannan garin Allah ya gafarta musu. A cikin wannan runduna akwai irin su Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Zubair, Abu Ayyub al-Ansari, Al-Hasan, Al-Hussein, 'ya'yan Ali, da matasa da yawa. Abu Ayyub al-Ansari a cikin wannan yaƙin ne ya samu shahada. To babban nasarar da wannan runduna ta samu wannan lokaci ita ce suka datse Rumawa daga komowa yankin Armenia, babban wurin da suke takama da shi. Don haka musulunci, musulmi su kuma suna alfahari da shigowa Armenia a ƙasarsu. A karon farko aka daga kiran sallah a babban birnin Armenia. Wannan duka na faɗe su a taƙaice. Sai Baitul Qasid, inda nan ya fi damunmu, shine wannan yaƙin namu na yamma. Wannan ya haɗa ƙasashen Afirka ta Gabas wadda a lokacin ake kira Ifriqiya, Da kuma ƙasar Masar. Wannan nahiyar ita ma Sayyidina Mu'awiya ya raba ta biyu. Kashin farko shine na sojojin ƙasa ƙarƙashin jagorancin Ruwaifi ibn Thabit al-Ansari. Kashi na biyu sojojin ruwa ƙarƙashin kwamanda Fadala ibn Ubaid. Dukkaninsu suna ƙarƙashin jagorancin sahabi Amr ibn al-As, wanda shine gwamnan Masar da wancan lokaci. A shekara ta 55 suka ci ƙasar Tunisia ƙarƙashin tutar sahabi Uqba ibn Nafi, wanda kuma shine bisa umarnin sarki musulmi Muawiya a wancan lokaci ya gina garin Kairawan. Kairawan wani katafirin birni ne aka yi a matsayin ribaɗi. Saboda me? Saboda da aka shigo gabashin Afirka, Barbar kabila ce, ba bare bari ba, Barbar. Duk suka musulunta, yan aka yi gaba sai su koma ridda. Sai aka ci to wannan jahilci ne. Don haka duk garin da aka tafi, siyasar Mu'awiya ta farko kenan, duk garin da aka tafi in aka ci garin a bar malami mai ba da sallah ya karantar. Kai ƙarshe sai ce gabas dai ba ko ina a yi garuruwa, wato mu ce new education centers. To nan ne aka gina birnin Kairawan, wanda ya zama mazauni a gaɓar ruwa, waje mai duhun bishiyoyi. Kuma wani abin mamaki shine akwai ta karama ta sabon manzo Allah da ta bayyana a wancan lokaci, domin Uqba ibn Nafi da ya zo lokacin da yake so ya shata wannan garin, ba abin da ke ciki banda namun daji masu hatsari. Sai ɗaga hannuwa ya yi addu'a ya ce, "Ya Allah, ka sauwaƙe mana zama wannan gari." Nan take aka ga maciji zai ɗauki 'ya'yansa ya yi gaba, kunama za ta lodin 'ya'yanta ta yi gaba, zaki zai gargaɗa 'ya'yansa su yi haka, suka watse, aka bar birnin ko kyankyaso babu. Bayan da Ukuba ya kafa birnin Kairawan, birni ne mai daɗin zama, ga shi gaɓar teku, amma ba hutu ya zo yi ba, sahabi manzon Allah ne, ya zo don ya isar da musulunci ne. Sai ya wulla ta kudu tare da runduna wadda mayakanta ba za su kasa 10,000 ba, ya zarce sai ƙasar Sudan ta yamma, ya buɗe garuruwan yammacin Afirka ƙarƙashin daular Ghana ta wancan lokacin. Ukuba ya ci gaba da gangarowa sai da ya iso yankinmu, wanda a yanzu ba zan iya tahdidin ƙasashen ba, amma da Togo da Benin da Chadi da Ghana da Burkina Faso duk suna cikin yankunan da sai da iso wurin, kuma suna cikin daular Ghana ta wancan lokaci. Wannan magana shekara 1385 da suka wuce kenan. Sarki musulmi Muhammadu Bello a cikin Infaqul Maisur yana cewa, walamma nafiza junudu sahabati ila al-maghrib kama waradat bil akhbar, magana tana tsawo, yace walamma aradu al-insiraf qala lahum amiru turuz: ataytumuna bid-din wa nahnu jahiluna bihi, fakhallifu lana man yu'allimuna. فخله لهم عقبة بن ياسر أو عقبة بن عامر أو عقبة بن نافع، فجلس يعلم الدين والشرائع، فزوجه أمير التوروذ ابنته بج منغو. Lokacin da suka zo Ghana, kai tsaye aka je gurin sarki, sarki ya karɓi musulunci. Suka ce za su wuce, ya ce a'a, ku bar mana wanda zai karantar da mu. Nan ne uku ba ya ce to ni zan zauna da kaina. Sarki ya ce to ga 'yata ka aure ta. Sunanta Bajjo Mangu, suna ne irin na Fulani, amma an mata sunan musulunci shine Maryam. Mujahidai da yawa, kamar yadda Muhammad Kulwa a cikin Kanzul Auladi wa Zarari ya faɗa, mujahidai da yawa sun yi aure daga cikin Afirka, daga cikin Qurayshawa. Kafin Ukuba ya auri Bajjo Mango, yana da Bakuraishiya, Sharifiya, Bahashima, 'yar gidan Ahlul Bait, ita ce Safiya 'yar Jafar 'yar Abu Talib. Tana da 'ya'ya biyar da shi. Da ya auri Bajjo Mango sai Allah ya ba su 'ya'ya shida: Abu Muhammad da Abubakar da Umar da Usman da Ali da Fatima. Muhammad shine Fulani, Abubakar Fullata, Umar Dardo, Usman Toro, Aliyu Gordo da Fatima Shaflo. Shi Muhammadu Fulani zuri'arsa sai ta barbazu ta je Agadas da Tawa da Balma da wasu yankunan Najeriya. Zuri'ar Abubakar Fallata suka watsu a yankin Borno da Damagaram da tafkin Chadi da ƙasar Mali har zuwa gabacin Sudan, Eritrea da Masar. Zuri'ar Umar Dardo su suka zauna ta gaɓar kogin Senegal da cikin saharar ƙasar Mali, musamman Timbuktu da kuma wani yanki na ƙasar Sudan. Jikokin Usman Toro su suka zauni ƙasar Masina, wadda ta haɗa da Mali da Burkina Faso da Dahomey. A cikin wannan zuri'an ne aka haifi Musa Jokollo, wanda ya hijira tare da ɗimbin jama'a wancan lokaci, lokaci da aka samu wani ƙazamin faɗa ya ɓarke, ya ce zai tafi Makka. Wasu daga cikin jama'a suka tsaya Dafur, wasu suka tsaya yankin Bagarmi, saura kuma suka iso ƙasar Hausa. Cikin 'ya'yan Musa Jokollo ne aka samu Malam Ayuba, wanda shi ya nufato yankin Nijar zuwa cikin Najeriya, kuma shi ya haifi Malam Baba. Malam Baba ya haifi Muhammadu Sambo. Malam Muhammadu Sambo ya haifi Malam Jabbo, shi kuma ya haifi Muhammadu Gordo, shi kuma ya haifi Malam Haruna. Malam Haruna ya haifi Malam Salihu. Malam Salihu ya haifi Modibo Usmanu. Modibo Usmanu ya haifi Mallam Muhammadu Fodiyo. Muhammadu Fodiyo ya haifi Mujaddadi Usmanu Dan Fodiyo. Labari yana da yawa. Fatima Shaflo ƙanwarsu cikin 'ya'yan Bajjo Mango, 'ya'yan Ukbatu ibn Nafi, ita auri wani ɗan ƙasalin asar Ruma, suka haifi zuri'a wadda ta zauna ƙasar Sudan da Kamaru da wasu yankunan Afirka. So a taƙaice abin da nake so in ce, musulunci a wannan ƙasar haifaffen aikin sahabban manzon Allah ne. Kuma ko a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muawiya dan Abu Sufyan khalifa na shida ko sarki na shida a daular musulunci. To babban abin da nake so mu fahimta shine duk wannan ƙoƙarin na yawo a isa duniya, isa da musulunci da suka yi, ba su yi shi domin su tara dukiya ba, kuma ba su tara dukiyar ba, bai su yi shi domin su samu ɗaukaka ba, kuma ba su ɗora kansu akan mutane ba, ba su yi shi don wani buri na duniya ba. Babban burinsu shine isar da musulunci. Saboda haka duk garin da aka buɗe za a samu wanda ya fi kowa tsoron Allah cikin sojoji, wanda ya fi kowa ilimin da zai karantar, sai a ce ya sadaukar da kansa ya zauna shine shugaban wannan wurin. Tun a zamanin Sayyidina Umar mun lura duk gwamnan da aka yi wanda sahabi ne, to za ka isko shine talaka. Akwai wani lokaci da mutanen Hims suka zo wurin Sayyidina Umar, sarkin musulmi, suka yi wani koke game da tattalin arziki na yankinsu. Sai ce su zo su yi list na bayin Allah talakawa su kawo masa, za a taimaka musu. Abinda zai baka mamaki, cikin list ɗin da suka yi hadda Sa'id ibn Amir. Kun san wane ne Sa'id ibn Amir? Shine gwamnan. An ce al'umma su kawo list ɗin talakawa, sai ga sunan gwamna a saman list. Sai da na Umar ya ce, a'a, ya aka yi shi da yake da cikakken albashi kuma yake talaka? Suka ce, wallahi Allah shi taimake ka, ran da duk ya karɓi albashin nan, to ƙofar gidansa talakawa ne da musakai bayan Allah, don aka rabe musu yake, kafin wata ya zagayo shi ma ya shiga cikin wani yanayi. Sai ce, to kuna da wani abin da kuke gani na laifi a gurinsa? Akwai abin da kuke aibanta shi da shi? Suka ce a'a, amma akwai abu uku.
Na farko, yana da matsala, baya fitowa gida da wuri sai da hantsi. In ya sallar asuba ya shige, baya fitowa sai da hantsi, ko muna da buƙata ba mu ganin su. Sannan in dare ba mu sake ganin shi har abada, shi gaba ɗaya da dare baya fita ya yawon gari. Sannan na uku, muna da rana guda wadda kowa bai ganin shi a wannan ranar. Sai da Umar ya aika a kira masa gwamna Sa'id ibn Amir, ya ce mutanenka sun kawo ƙararka, sun ce baka fita da wuri da safe, sannan baka yawo da daddare, sannan akwai ranar da ba a ganin ka, gaba ɗaya shigewa kake. Sai ce, to Allah ya taimake ka, wallahi matata ba ta da lafiya, saboda haka dole akwai lokutan da ni ke hidimarta da kaina, kuma ina da yara, so ni nake dafa musu abinci. Ya ce to da rana ina ƙoƙari in biya bukatunsu, da dare ni kuma ina so in gana da Ubangiji na. Ya ce sannan rigan nan guda ɗaya ita kaɗai ce, don haka akwai ranar da dole in wanke ta in shanya ta, so da haka ranar ba na iya fitowa. So jama'a, yana da kyau mu fahimci cewa kenan tun farko sahabbai ba su bi Annabi don su ci duniya ba, ba su ma san duniyar za ta samu ba, kuma da ta samu ba ta ɗauki hankalinsu ba. Don haka duk wanda ya tuhumce su da son mulki ko gogoriyo a kansa, kai hadda cewa wai sun yi ƙwacensa, to babu wani shakka wannan ya cika babban makaryaci kuma azzalumi. Su a lokacinsu mulki abin gudu ne, abin tsoro ne. Shi yasa lokacin da mutuwa ta zo ma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, ya yi shawara da sahabbai daga ko'ina. Sayyidina Abubakar ya yi shawara da sahabbai, ƙarshe ya ga duk ra'ayinsu ya karkata ga Umar, sai ya kira Usman, yana cikin zazzaɓi na ciwon ajali. Ya kira Usman ya ce, ka rubuta mini wasiƙa. Me za ka rubuta? Ya ce, rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya rubuta, ya ce wannan shine wato saƙo na ƙarshe da Abubakar Abdullahi ɗan Kuhafa yake rubutawa. Ina so in tsaya ne ai kuma bai eh? Kai ne masanin abin? Wala yunabbi'uka mislu khabir. To ma ya ci gaba ka ko? Sai da Abubakar ya ce ma Usman, ka rubuta wannan shine wasici na ƙarshe da Abdullahi ɗan Kuhafa ya ce kar ka sa sarkin musulmi, domin daga yau aiki na ya ƙare. Shine abin da Abdullahi ɗan Kuhafa yake rubuta ma al'ummar musulmi. Bayan haka, bayan shawarwari da tuntuɓa da nazari na tsakani da Allah, na ga cewa ya dace idan Allah ya karɓi rayuwata ku zaɓi. Yana faɗin haka sai ya suma. Bai faɗi suna wanda za a rubuta ba. Da ya farfaɗo ya ce ma Usman, karanta min abin da ka rubuta. Sai ya karanta, ya karanta, ya ce saboda haka ku zaɓi Umar. Sai Abubakar ya kalle shi ya dariya, ya ce wallahi ka kuru, domin in ta tsallake shi da ƙirin bata faɗa a kanka ba. Me wannan yake nufi? Abin gudu ce a lokacinsu. To kaga babu ƙarya da ƙazafi Da kai a ce wai za su yi kwacen sarauta, wanda gudun ta suke, turere ne suke da ita. In uwa al'ummar musulmi, magana akan jihadin sahabbai da isar da saƙon Allah da karantar da su magana ce kamar teku wanda baya da gaba. Da haka abin da muka faɗi a cikinsa akwai kifaya. Abin da babban makasudi shine musan minna, musan baiwa da hikima da wa'annan bayan Allah suka yi domin addini na iso gare mu, saboda mu tsaye da abin da Allah ta'ala ya ce ne in taraddi a kansu, na roƙan musu gafara Allah. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah kai mana albarka, Allah kai mana rayuwar mu albarka, ka gafarta ma iyayenmu da magabatanmu, kai mana ƙarshe mai kyau, ka sa mana da aminci da zaman lafiya ƙasar mu. Masu taimakon addini da kyakkyawar aƙida, Ubangiji ka taimake su. Masu ƙoƙarin ganin sun gurɓata tunani da aƙidun mutane, Allah ka shirye su. Allah ka ɗauke ma al'umma musibar su da fitinar su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakallahu khairan.
Alhamdulillah, Allah ya saka Farfesa da alkhairi, ya ƙara albarka a cikin rayuwa gaba ɗaya. Yan uwa, waɗannan su ne magabatanmu.
A bashi wannan.
Kuma kaɗan kenan daga cikin tarihinsu da gudunmawarsu da ƙoƙarinsu wajen ganin wannan addini ya yaɗu. Babu abin da yake kanmu illa ci gaba da yi musu addu'a ta alkhairi da kuma ƙoƙarin kwaikwayon abin da suka aikata. Wannan majalisi a cike yake da manya-manyan malamai wanda lokaci ba zai ba mu ambaci su duka ba, sai dai zan faɗi waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mana idona ya kai gare su, wanda bai jira ambace shi bai mun afuwa.
Ga shi gaba ɗaya.
A wannan zama muna tare da Dr. Bashir Aliyu Umar. Dakta sananne ne, ba buƙatar wani dogon bayani. Muna tare da Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemu. Akwai a Dr. Magaji Fadlu Zarewa. Akwai Dr. Ali Yunus Muhammad, Limamin Usman bin Affan. Akwai Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Akwai Dr. Abdullah Yankaba. Akwai Sheikh Alhafiz Nasir Yahya. Akwai Sheikh Mansur Shehu Dala. Akwai limamin wannan masallaci mai girma, Malam Lawan a Gwauron Maje. Akwai Profesa Abdallah Sale Pakistan, shugaban Izala ta Kano. Akwai Sheikh Ali Aliyu. Akwai Malam Rabi Abdulhamid. Akwai Sheikh Sani Alhamidi. Akwai Sha Abubakar Kyari daga Maiduguri. Akwai Malam Sani daga ƙasar Ghana. Akwai Dr. Tijjani Tanko da sauran manya-manyan malamai da suka halatto. Akwai kuma mahalatta waɗanda na ga wasu daga ciki. Akwai wanda suka zo daga Sokoto, kamar shi malam da ya gabatar mana da muhadara. Akwai wanda suka zo daga Abuja, ko wanda suka zo daga Lagos, akwai daga Maiduguri, akwai daga Jigawa, akwai daga Kaduna, akwai daga Katsina, akwai daga Zamfara. Waɗannan waɗanda na iya hararowa, an da ce Kaduna, ai Zaria ta shiga ciki kuma me yake. Wannan zama muna yin shi a ƙarƙashin jagorancin shugaban zama a Sheikh Dr. Alhaji Bashir Yusuf Abdullahi Fantiya, wanda zai mana jawabi nan gaba bayan mai taliki ya yi taliki. A yanzu a gurguje za mu je zuwa ga taliki akan wannan lacca da dakta ya gabatar da profesa ya gabatar. Za mu kira wani profesa ɗin, Profesa Umar Muhammad Labdo, wanda aka haifa a shekara ta 190 da ta ɗari ta 1960 a Kano. Ya yi firamare da sakandare a Kano, ya yi digiri na farko a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, birnin Shehu, a 1987. Ya yi digiri na biyu a biyu kenan Kano a 1993. Ya yi digiri na uku a Sokoto a 1997. Farfesa Umar Labdo ya yi aiki a wurare da dama A jami'o'i ya yi aiki a jami'ar Ɗan Fodiyo da ke Sokoto, ya yi a Islamic University Uganda, ya yi aiki a jami'ar Musulunci da ke Katsina Alƙalam, ya yi aiki a jami'ar Kaduna da take ta jami'ar jihar Kaduna, Kaduna State University. Sannan yanzu yana Yusuf Maitama Sule. Da haka dakta ƙwararren malamin jami'a ne, Allah ya kara masa lafiya. Ya rubuta littattafai da yawa, akalla ya rubuta littafi sama da guda 25. Wani abu da wannan lacca ta samu tagomashi da shi shine duka da mai gabatar da fefa da mai taliki fitattu ne wajen yakar miyagun aƙidu, musamman aƙidar Shi'a. A waɗannan farfesoshi guda biyu kowa gwani ne a wannan ɓangare. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu lafiya. A Profesa, kana da minti 15. A Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Falyatafaddal Doktor mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai albarka. Ina roƙonsa subhanahu wa ta'ala da ya amfane mu da abin da muka ji, ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. To, na ga yadda al'umma suka caju. Malam Mansur, Allah ya saka masa da alkhairi, ya gabatar da makala kuma ya kwalkwale. Ko da yaushe idan Malam Mansur ya shigo Kano, nakan ba shi kalma Hausa ɗaya ya koma da ita gida a matsayin tsaraba. Malam, ka kwalkwale. To da ya kwalkwale, sai ya zama ni ba abin da ya bar mun. Daga kwalkwala sai me? Ai sai dai a jefar da ƙwallo kuma. To shi taliki ana yin su da ɗayan abubuwa uku. Imma dai a yi gabatarwa ga maudu'in domin a matso da shi kusa da masu sauraro su fahimce shi da kyau. Wa imma a faɗaɗa idan ya zamana mai magana ya ƙuntata. Wa imma a yi naƙadi idan shi mai taliki ya hangi wasu abubuwa wanda yake ganin suna buƙatar naƙadi. To, wannan maudu'i da Malam Mansur ya magana a kai baya buƙatar gabatarwa. Domin maudu'i ne wanda kowa ya san shi, ko maudu'i ne wanda muka yi shekara aƙalla 25 muna magana a kansa. Saboda haka baya buƙata a gabatar da shi. Abu na biyu, wannan maudu'i, wato Malam Mansur ya ba da shi a matsayin kogi. Saboda haka zancen a faɗaɗa ma bai taso ba. Daga nan ne magana ya kwalkwale, wato ya cinye duka. Ya kwalkwale, ya gaigaye, ba abin da ya rage sai ƙwallo. To sa'an nan zancen a yi naƙadi, wannan bai ko taso ba, domin mai abin ne da abinsa. Saboda haka nan ma babu shi. Bugu da ƙari zaka ce daga Sokoto yake, daga gidan Shehu, mu ma a can muka ɗarso. To don haka na samu kaina cikin ɗimuwa. Me zan gaya wa mutane ya zama na ƙara wani abu akan wannan muhazara? Alhalin gani ni an ɗora mun kaya. Ni ba abin zuƙe ba, tunda malamai na ne suka ɗora mun. Ni ba abin fita a guje ba, ba hanya. To saboda haka bari in nemi taimako da Allah subhanahu wataala in ƙari kaina ta hanyar jefa kalmomi nan da can a wasu gaɓoɓi Da Malam Mansur ya magana a cikin wannan maudu'i mai albarka, wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci a ilimin addinin Musulunci, shine maudu'i na magana akan gudunmawar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara musu yarda. Malam Mansur ya taɓo dukkan gaɓoɓin da ake buƙata a taɓo a cikin irin wannan maudu'i. Sannan kuma ya yi abin daidai wa daida, wanda yake buƙatar faɗaɗawa ya faɗaɗa, wanda yake buƙatar a kawo shi a wuce ya kawo ya wuce. In kuka kula, ya kai ya komo a maudu'in jihadi, inda ya ɗauko magana tun daga kan jihadi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a rayuwarsa mai albarka, da rawar da sahabbai suka taka a cikin waɗannan gazawat da ya jero mana, da kuma jihadi wanda aka yi na ƙwatar musulunci a zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, wanda in ba dan shi ba da babu musulunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ceci musulunci, ya ƙwaci musulunci da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Don haka ya cancanta ya zama mutum na biyu a cikin wannan addini bayan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sa'an nan Malam Mansur ya koro tafiya, ya yi maganar jihadi a zamanin sauran halifofi waɗanda suka biyo bayan Sayyidina Abubakar Siddiq, wato kamar Umar bin Al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Al-Hassan bin Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya ƙara musu yarda. Sannan kuma ya yi magana akan yankuna da ƙasashe da gundumomi waɗanda aka fafata wannan jihadi a kansu, da kuma al'ummai waɗanda aka shigar da su addinin Musulunci, da kuma dauloli na zalunci da jahilci da jahiliya waɗanda sahabban manzan Allah suka sa ƙafa suka yi kutubal da su. Ban sani ba, wannan ma Malam Mansur zai ƙara ta. Kutubal. Suka yi kutubal da su. Malam, watakila za ka ƙara wannan ma. Kun je inda ya zagayo, wai Turanci ne. Da ko a Larabci ai akwai mu'arrab. Saboda haka a Hausa ma akwai Turancin da aka hausance ko? Kanawa, shin ina ɗaukar muku fansa ko ba na ɗauka? Yawwa, to ku ce, ku yi min kabbara. Malam Mansur ya ba wannan gaba haƙƙinta, a magana ta gaskiya ya ba ta haƙƙinta. Ya taɓo jarumta ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓo biyayya da son juna na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓo ciyarwa, ya taɓo ainihin wato fifita juna akan kai, da dai sauran sifofi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka fito a cikin jihadin sahabbai a lokuta daban-daban a ƙasashe daban-daban. Malam Mansur ya ba wannan gaba haƙƙinta yadda ya kamata. A fagen da'awa, Malam Mansur ya kai ya komo, ya nuna yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauki nauyin isar da addinin Musulunci zuwa ga duniya gaba ɗaya, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa sahabi na ƙarshe da ya koma ga Ubangiji subhanahu wataala. Suka mai da wannan shine ashugulu shagil, aikinsu na ɗaya a rayuwa shine isar da saƙo zuwa ga mutane baki ɗaya. Wannan gaba ita ma ainihin wato Malam Mansur ya ba ta haƙƙinta inda ya kamata, a inda ya magana akan tafiyar sahabbai inda suka karaɗe duniya, suka hau ruwa, suka keta sahara, suka shiga dazu, suka yi kumurzu domin yaɗa addinin Allah. Suka kira talakawa, suka kira mawadata, suka kira sarakai, suka kira manya, suka kira ƙanana, suka kira maza, suka kira mata zuwa ga wannan addini. Suka kira baƙaƙe, suka kira farare, suka kira jajaye, suka kira rawaya zuwa ga wannan addini. Suka tafi sai da suka dangana da katangar Sin da ake cewa The Great Wall of China, sai da suka kai addinin Musulunci nan. Sannan abu guda wanda na ji daɗi ƙwarai da gaske da Malam Mansur ya tsaya ya magana a kansa da kyau shine batun cewa yaɗuwar Musulunci a wannan ƙasar aikin sahabbai ne. Masu karatu irin namu na ƙudurɗo ma a jami'a za su fi fahimta ta in na bayani. Ko da yaushe an zo a yi maganar yaɗuwar Musulunci a ƙasar Hausa ko kuma a ƙasar Sudan gaba ɗaya, yawanci sai ake cewa wai sufaye suka yada addini. To su sufaye waye ba su addinin har suka yada? Yaushe ma suka samu addinin har suka yada shi? Saboda haka akwai abin lura da kyau da Malam Mansur ya fito da wannan maganar. Don haka masu karatun a gutsura a tsoma sai su je su yi gyaran manhaja, a je a gyara syllabus, a gyara curriculum. Sahabban manzan Allah su suka kawo addini nan ƙasar, ba wasu ba. Malam Mansur ya yi bayani mai gamsarwa a nan, amma na so in ƙara fito da shi ne saboda a kira abu da sunansa, kamar yadda masu magana suke cewa. Wato akwai wani abu har yau da Malam Mansur ya fito da shi, wanda shi ma aikin sahabbai ne ake dangana a wasu, watakila saboda rashin sani, ko kuma wala Allah irin wannan makirci ne na munafukai da ya ambata. Ya ambaci munafukai musamman tun daga zamanin Sayyidina Uthman, Allah ya kara masa yarda, har zuwa zamanin Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara masa yarda. Munafukai sun taka rawa, mummunan rawa, wato abin da yake ɓoye a zukatansu na ƙiyayya ga wannan addini ya fito fili. Munafukai daga dukkan jinsi, amma musamman jinsin Farisawa, iyayen Shi'a. Malam Mansur ya fito da wannan abu wanda ake danganawa wasu sahabbai, inda ya bayani da cewa sahabbai su ne suka gina Baitul Hikma. Baitul Hikma ɗin nan shine tushen ainihin wato ilimin kimiyya da fasaha na duniya gaba ɗaya, domin daga zamanin sahabbai ne aka fara tattara ilimin duniya, ana tace shi, ana tankaɗe shi, ana ware gari daban, ana ware tsakuwa daban, wanda daga nan ne musulmi wanda suka zo bayan sahabbai, jikoki da jikokin jikoki, suka ɗauwara wannan ilmi, suka yaɗa shi, suka rubuta shiru da hawashi a kansa, sannan kuma suka shiga koyar da duniya wannan ilmin, wanda daga nan Bature ya samu abin da yake kira ci gaba. Wannan ci gaba na addinin Musulunci ne, wannan ci gaba daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka same shi. Malam Mansur ya ambata wani lokaci wanda daular Musulunci ita ce take faɗa a ji a duniya. Wannan daular sahabbai ce. Ko da ba su da rai a lokacin, bishiyar da suka shuka ita ce ta yi 'ya'ya a wannan lokacin. Kuma ko yanzu idan ana so musulmi su dawo da ƙarfinsu da izzarsu da mutuncinsu, to dole ne sai an tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani tafarki da musulmi za su bi ya zama sun dawo da izzarsu da ƙarfinsu irin tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam Mansur ya fito da wannan gaba sosai da ya kamata. Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi. To wannan a taƙaice, a gurguje, su ne gaɓoɓi wanda na ga watakila ya kamata na ɗan jefa haske a kansu, saboda 'yan uwana ɗalibai waɗanda idan manyan malamai sun yi magana wani wajen sukan taɓa su wuce, wani lokacin su jefo a dunkule sai an warware da sauran irin waɗannan. A taƙaice dai, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun zama abin da suke, sun zama aya daga cikin ayoyin Allah saboda malamin su manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda duk ya san su, Annabi ya fara sani sannan ya san su. Wanda ya so su, Annabi ya sani, don haka ya so su. Wanda duk kuma yake kiyayya da su, to Annabi yake ki. Ko da yayi ƙarya ya fake da iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun san cewa Annabi yake ki. Domin waɗannan bayan Allah su ne Allah ya zaɓa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, wannan aya akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta sauka. Duk wani wanda zai shiga wannan aya, albarkacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga. Don haka, kamar yadda manyan malamai suke faɗi, irin su Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, yana faɗin wannan magana, yana maimaitawa, yana cewa ba a taɓa yin wani jil a cikin tarihin bil'adama ba kamar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
To ba mamaki, domin ba taɓa yin wani annabi ba kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba taɓa yin wani malami ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka lallai ne almajiransa su zama mafifitan almajirai. Don haka a imani ba taɓa yin irinsu ba, a taƙawa ba taɓa yin irinsu ba, a ibada yawanta da kyanta ba taɓa yin irinsu ba, a da'awa zuwa ga addinin Allah ba taɓa yin irinsu ba, a jihadi yaƙar maƙiyan Allah ba taɓa yin irinsu ba, a infaƙi fi sabilillah ba taɓa yin kamar sahabban manzo Allah ba, a kyawawan halaye da amana da gaskiya da ikhlasi da haƙuri da jarumta da riƙe amana da ƙaunar juna da fifita juna a kai, babu wani kyakkyawan hali wanda aka kama ƙafar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu. Zuhudu na haƙiƙa da tsantseni da gudun duniya babu kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sahabban manzon Allah su ne abun koyi. Sahabban manzon Allah su ne musulunci mai rai da lafiya. In kana neman musulunci a aikace a kowane fage na rayuwa, sai ka karanta rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kana so ka zama kana kan addini na gaskiya wanda zai kai ka ga tsira, sai kai kwaikwayo da addinin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya raya mu akan tafarkin su, ya kuma kashe mu akan tafarkin su. Allah Ubangiji ya yi sakayya ga ɗan uwa Malam Mansur akan wannan ainihin wato muhadara mai matuƙar amfani, kuma ina kira da 'yan uwa a yaɗa wannan muhadara domin irin ta muke buƙata yanzu a irin wannan zamani. Wajibi ne shi ya sauke nasa nauyi, mu kuma mu sauke namu ta hanyar yaɗa ta har sai ta isa ga duk wanda take yiwa ta isa zuwa gare shi. Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Waɗanda suka shirya waɗannan muhadarori na makon sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba su lada, Allah ya saka musu alkhairi. Da ƙarshe muna addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta mu gabatanmu tun daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau. Malaman da suke aikin yada sunna, Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah Ubangiji ya gafarta musu. Mu da muka rage, Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da bin ainihin wato digadigansu, mu bi ainihin wato hanyar su, kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da su a ƙarƙashin tuta annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ma ina cikawa da wannan aya wacce Malam Mansur ya cika da ita: wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Farfesa, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara albarka a cikin rayuwa gaba ɗaya. ‘Yan uwa, kamar yadda muke gani, wurin namu yana da albarka mai yawa. Na ambata mana kaɗan daga cikin manya-manyan malaman da suke tare da mu, akwai kuma 'yan kasuwa masu yawa a nan gurin, wanda ba zan lokaci ba zai bani ban ambaci dukkan sunayensu, amma dai suna tare da mu. Akwai ma'aikata, akwai kuma irinmu kuma ɗaliban ilimi da sauran dukkan mahalatta. Kowa Allah ya saka mai da alkhairi, kuma kowa Allah ya kai shi gida lafiya tare da ɗimbin lada. Gabanin mu je abin da yake na gaba, muna sanar da cewa wannan laccoci an shirya su ne a ƙarƙashin kwamitin Hawariyun, wanda kwamiti ne wanda dama babban manufa ta samar da shi shine kariya da kuma ɗaukaka addini gaba ɗaya da kuma ba da kariya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yanzu akwai abubuwa guda uku da suka rage mana a cikin mintuna uku uku. Da haka ina fatan yan uwa wanda za su zo baya wajen jawabi, kowa zai kula da lokaci kamar yadda farfesa ya kula da lokaci bitab, bai saba lokacin da aka ba shi ba. A wanda za mu kira na farko shine shugaban wannan zama, wanda yake dakta kuma alhaji na ɗan kasuwa ne, kuma malami ne, mahaddacin Alkur'ani ne, kuma ɗalibi ne da ya fita a jami'ar Islamiyya, yayyanmu ne a jami'a. Sannan kuma ya fito daga irin gida na irin su Abdurrahman bin Auf da Usman bin Affan. Shine a Bashir ko Alhaji Bashir Yusuf Abdullahi Fantiya, shine shugaban wannan zama. Don haka ina neman ɗan uwa ya gabato ya mana takaitaccen bayani na minti 3.
Mayar wannan ko?
An gyara rigar taka ta yi ba an janyo ta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Hakika muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan jerin lakcoci masu albarka. An umarce ni cewa na yi godiya, jawabin godiya ga sauran jama'a. To, amma ban sani ba godiya zan yi ko alhini zan yi, saboda daga yau shi ke na wannan lakca ta ƙare. Gobe ba za mu ƙara haɗuwa kamar wannan ba. Kamar Ramadan ne idan ya zo ƙarshe, duk mai imani zai ji yana alhini da tafiyarsa. Saboda haka yanzu muna alhini. Idan ka duba fuskokin jama'a nan, za ku kowa ba kamar yadda aka yi a Gadon Ƙaya ba, ba kamar yadda aka yi Almuntada ba, ba kamar yadda aka yi Alfurqan ba, ana ta dariya, ana ta farin ciki. A'a, yau ana nuna alhinin cewa za a rabu da 'yan uwa da manya-manyan malamai waɗanda muka fa'idanta da su. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Profesa Muhammad Mansur, Allah ya saka masa da alkhairi, shine wanda ya fara karɓar mu lokacin da muka shiga jami'a 1993. Shi kuma a lokacin yana shekara ta uku a jami'a. Su ne suka karɓe mu, suka yi mana tarbiyya, da su da su Dr. Muhammad Sani Umar Profesa da Dr. Bashir Aliyu Alfurkan da sauransu. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi. Ba na mantawa cewa lokacin da zai tafi sai da ya mana kasida, kowa ya ambaci sunansa. To amma ba mu da nuska. Muna fatan Allah ya sa idan yana da nuska ɗin nan ya ba mu ita kafin ya tafi. To muna godiya ga waɗanda suka shirya waɗannan wannan lakcoci masu albarka, kwamitin Hawariyun da su da Sautil Haq. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Amma ba shi kenan ba, an daina shirya waɗannan lakcoci. Insha Allah muna fatan kamar yadda Profesa ya bayanin cewa tun lokacin man Jafar, Allah ji kansa, ba a ƙara shirya wata lakca ba sai irin wannan. To insha Allah abubuwan ba za su dinga ɗaukar lokaci ba, domin ka zo ka ga jama'a, ka zo ka ga malamai wanda da suna nisa da kai, kana ganin su a TV ko a sauran gurare, amma yanzu ga ka ga su da waɗanda suka zo daga sauran garuruwa domin da a haɗu. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne. Allah ya saka kowa da alkhairi. Yan jarida, Allah ya saka musu alkhairi. Yan agaji, ba mu taɓa ganin yadda suka yi kururuwa suka yi aiki fiye da wannan lakca ba, domin ba irin waɗanda 'yan agajin da ba mu gani ba. Ni ma da ɗan agaji ne tun 1985, lokacin agajin ma yana wahala. Lokacin muna zuwa gidan malam mai turnuku a can Kwanar Jaba, a nan ake agaji, ba inda ake yi sai a can a lokacin. Kuma baka isa ka sa riga agaji ka yawo da ita a cikin gari ba, za a dinga jifa ana dukanka. Amma yanzu alhamdulillah, daga gida za ka shirya ka taho. Saboda haka ni ma ina fatan zan dawo da wannan kaya nawa ko gaba komanda insha Allah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Sai dai shawara.
Masha Allah, shugaban zama kenan Alhaji Bashir Yusuf a Abdullahi Kwantiya, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda ya faɗa ba, insha Allah ta'ala ba wannan ne ƙarshe ba, za a ci gaba da shirya irin waɗannan. Mun je waɗanda suke da gilli, suke da damuwa dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ta ihu an shirya makon sahabbai, suna ta ihu. To sani wannan ci gaba ne na abin da dama ake yi. Dama kullum karantarwar mu cikin wannan muke. To kuma wannan salo da aka ɗauko na shirya irin waɗannan laccoci, ba wai in yanzu suna da damuwa an shirya mako, to za a dawo nan gaba za a shirya wata ma, za a shirya kuma abin da ya fi wannan a garuruwa da yawa. A yanzu wanda zan kira na biyu wanda zai mana jawabi shine su waɗanda suka shirya wannan laccoci, waɗanda suka shirya waɗannan laccoci suna da saƙo da kuma jawabi da suke so su yi ga al'umma. Da haka zan kirawo Dr. Sunusi Abubakar Ramadan Shi ma ya zo ya yi mana jawabi a cikin minti 3. Amma nan ba zai tuna.
A ba kai zai kai ka zama kafe zai. A kanan din za ka bi. A sai zan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. A madadin gaba ɗaya jagorancin Alhawariyun nake gabatar da jawabin godiya, wanda kamun je ga ƙarshen abin da zan faɗa, ina so in tunatar da 'yan uwa cewa wannan cibiya ta Alhawariyun an kafa ta a shekarar 2007 ne, kuma babban manufa ta kafa ta, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, shine yaƙar mugunyar aƙidar Shi'a a cikin ƙasar Hausa baki ɗaya ta hanyar kafar sadarwa, wanda wannan ne ya bayu muka ƙirƙiri shiri wanda muka sa masa suna Magabata na Gari, wanda muke gabatar da shi a gidan rediyon Kano tun daga wannan shekara, daga ƙarfe 2:30 zuwa 3:30, wanda da yawa sun san shi. Daga baya aka zo aka kuma samar da wata manufar, shine wayarwa al'umma da ilmantar da su da kusanto musu ilimin addinin Musulunci, musamman ta kafar yaɗa labarai, wanda muka ƙirƙiri wani program da muke kiransa da suna Tafarkin Tsira a gidan rediyon Freedom, wanda ake gabatarwa bayan magriba zuwa isha, wanda wannan lokacin wannan program din yanzu ya dakata. Amma shirin Tafarkin Tsira a shirin Magabata na Gari yana nan har yanzu, ana gabatar da shi a gidan rediyon Rahama kowace rana ta Litinin daga ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare. Saboda haka yan uwa za su ci gaba da bibiya, kuma manya-manyan malamanmu suna nan suna gabatarwa, wanda a yanzu haka ma akwai program din da za a saurara na Professor Mansur Sokoto wanda za a sa a wannan shiri din. Sannan wannan cibiya ta Alhawariyun an kafa ta ne ƙarƙashin jagorancin jagororinmu, manyan malamanmu, kuma su ne iyayenta, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Dr. Bashir Ali Umar da Dr. Professor Muhammadu Thani Umar Rijiyar Lemo. Allah ya kara musu lafiya baki ɗaya. Kusan su ne iyaye da jagorori waɗanda su ne waɗanda suke kace tiyarin Hawariyu ne na hannunsu. Saboda haka mune musu godiya, muna addu'a gare su, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu albarkar rayuwa, Allah ya albarkaci zurriyarsu, Allah Subhanahu wata'ala ya ɗaukaka al'amuran da suke gabatarwa ya karɓa. Sannan za mu yi godiya ga 'yan uwa waɗanda suka ba da gudunmawa, musamman Allah Subhanahu wata'ala ya san sun yi danshi, kuma ba su da buƙatar sai an faɗi sunansu. Fatan da muke, Allah Subhanahu wata'ala ya fi mu yaba abin da suka yi. Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara albarka a arzikinsu, Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Sannan za mu yi godiya ga kwamitocin masallaci, domin masallatan nan guda biyar da muka je, kowanne kwamitin masallacin nan ya ba mu haɗin kai, sun ba mu gudunmawa, tsare-tsarenmu sun tafi alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Muna godiya gare su. Sannan muna godiya ga manya-manyan malamanmu waɗanda suka yi tattaki daga jihohinsu suka zo suka gabatar da laccoci. Sunayensu sananne ne, ba sai mun faɗa ba. Sun zo daga wajen Kano, sun zo sun gabatar da laccoci, sannan kuma sun koma garinsu lafiya lau, kamar yadda yanzu muna tare da Profesa Mansur, shi ma muna fatan Allah mai da shi gida lafiya cikin aminci. Don haka muna godiya gare su, Allah Subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Na yi mantuwa ban faɗi Profesa Abdullah Salih Pakistan ba a cikin iyayen Hawariyun, ko da dai shugaba ne ko ciyama to ya shiru, a mataimakin shugaba Alhaji Dalla da kai ka faɗa. Sannan za mu yi godiya ga 'yan agaji na gurare mabambanta juna Waɗanda suka zo suka ba mu gudunmawa domin tsara ababen hawa, tsara zaman cikin masallaci da duk wani tsari wanda ya kamata a tsara, su ma sun ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan za mu yi godiya ga 'yan social media waɗanda suka ɗauki gabaran yaɗa wannan laccoci a lokacin da ake yin su. Da haka duk inda kake, duk inda Bahaushe yake a duniya, yana bibiyar wannan lacca, kuma ku shaida ne. Duk inda Bahaushe yake ya ji wannan lacca kuma saƙon ya je masa. Muna godiya gare su, musamman Jibwis Media sun ba mu gudunmawa. Sannan kuma akwai kafafen yada labarai daban-daban daban-daban waɗanda muna tare da su. Lokaci ba zai faru mu ba da faɗi sunansu ba. Ala ra'asihim Sunna TV, Africa TV, Wisal TV da sauran da gaskiya duk sun ba da gudunmawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan za mu yi godiya ga 'yan uwa waɗanda suka zo suka yi tattaki daga wajen Kano don sauraron wannan muhadara. A yanzu haka muna tare da wanda yake daga ƙasar Ghana, wasu kuma sun zo daga wajen Kano, akwai daga Maiduguri, akwai daga saura dai wanda mai gabatarwa duk ya faɗe su. Muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan a ƙarshe muna yin godiya ga shugabancin Alhawariyun, domin da tsayawa da jajircewa na wannan shugabanci na Alhawariyun wannan al'amura suka gabata. Da haka muna roƙon 'yan uwa a duk inda suke da su sa mu cikin addu'a ta gari. Abin da muka sa a gaba, Allah subhanahu wataala ya riko da hannunmu mu kai ga gaci. Allah ya karɓa daga gare mu, ya ba mu ikhlasi a ciki. Allah ta'ala ya karfafe mu, Allah ya kare mu daga duk wani abin ki. Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gida lafiya. Wannan kuma shiri da aka yi, Allah ta'ala ya nuna mana ranar da za a dora daga kan inda aka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Dakta, sai Allah ya saka da alkhairi. Ana cikin abubuwa na ƙarshe, Allah ya wa Malam Ibrahim isowa ba rasuwa ba da
Zai yi dariya.
Allah ya masa isowa. Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana. A ‘yan uwa, duk inda muka yi wani aiki na alkhairi, mu dinga yawan tawassuli da shi wajen Allah ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Yanzu nan ga wata takarda ana sanar da ni cewa wani ɗalibi ya tafi nan biyu ke yau sati 2 kenan ba a same shi ba, ya ɓace. Da Allah ya addu'a Allah ya bayyana shi da duk sauran waɗanda suke cikin irin wannan yanayi, suna nan da yawa. Ubangiji Allah ya bayyana su, kuma Allah ya ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi. Abu na ƙarshe da za mu yi shine jawabin godiya, shi ma na minti 3 daga ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci, Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. A minti 3 zai yi, ba zai wuce ba.
Assalamu alaikum rahmatullah. Malam mai godiya ya yi babban mantuwa. Ya manta bai faɗi yayar Sautul Haq ba, ko kuma kanwar Sautul Haq, au kanwar Hawariyun Sautul Haq. Da shawarwarinta da taimakonta da aka samu wannan nasara. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa waɗannan tagwayen kwamitoci albarka. Tabarakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'ad, ni ma ba sai na yi ragowar protocols ba, zan bar su kamar yadda aka faro su. A madadin shugaban limamai na wannan masallaci, Fadilatu Sheikh Al'imam Lawal Abubakar Goron Maji, da kuma ni Abubakar Abdulsalam Gwale da Sheikh Bashir Madigawa cikin tawagar limaman masallacin nan da kuma jagororin wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashir Gwammaja da kuma Alhaji Abdulsalam Bacha da sauran 'yan tawagar masallaci da kuma manya-manyan masu riƙe da wannan masallaci ta fuskar gudunmawa ainiya, Alhaji Abdullahi Garba, Alhaji Ɗahiru Ahmad Garba, Alhaji Bashir Ibrahim Gwammaja da sauran manya-manyan masu ba da gudunmawa, sawa'un ainiya ko ruhiya. Muna matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara aka zaɓi wannan masallaci namu a cikin masallatan da za a gudanar da wannan lakcoci. Abu na biyu kuma, muna godiya Ga wannan kwamiti na Alhawariyun da Sautul Haq da kuma manya-manyan malamanmu da suka albarkanci wannan masallaci, wanda mafi yawancinsu ba yau suka saba albarkantar wannan masallaci ba. To muna matuƙar miƙa godiyanmu ga waɗannan ɓangarori da muka faɗa, da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya karɓi wannan aiki nasu da suka yi, ya sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya su a aljanna baki ɗaya tare da mu da muka zo muka halarta muka saurara. Kuma wannan masallaci yana yi wa masu sauraro wasiya da su ɗauki wannan kyakkyawar koyarwa ta tarbiyyar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bugu da ƙari kuma, a masallaci yana wasiya ga almajirai ɗaliban ilimi da su ɗauki waɗannan lakcoci a matsayin wato wani wuri da za su dinga komawa domin ɗaukar salo da tsari na gudanar da laccoci, saboda duka malaman nan ba wanda yake zama ya yi hira. Kowane malami in ya tashi tsari yake bi, irin wanda in ka tashi buɗe littafi ka karanta haka zaka ga ana rubutawa. Saboda haka muna so da Allah waɗannan lakcoci su zama kamar wani salo ne da masu da'awa za su dinga koyi da su domin gujewa zage-zage da gujewa kutsawa cikin abubuwan da amfaninsu da su da rashinsu ga baki ɗaya ne in ma ba su cutar da mutum ba, da kuma gujewa dukkan abin da ya shafi saɓani wanda zai rikirkita al'umma, zai kuma wato kai mutane ya baro. Da haka wannan masallaci yana ƙara miƙa godiyarsa awwalan wa akhiran zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala, tare kuma da fatan alkhairi ga kowa. Kuma wannan ba masallaci kaɗai ba, har da 'yan agaji na masallaci da kuma 'yan midiya na masallaci, kamar yadda muke godiya ga tawagar 'yan agaji na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagorancin su, da kuma 'yan agaji na Usman bin Affan, da kuma 'yan agaji na Markazul Imam Bukhari, da 'yan agaji namu na nan Ihya Sunna, da sauran tawagar 'yan agaji da suka zo wajen tabbatar da tsaro domin ganin cewa wannan abubuwa sun tafi. Kuma a ƙarshe muna godiya ga 'yan midiya, tashar Wisal, tashar Sunna TV, tashar Afirka, tashar Gaskiya, tashar Ahbab da sauran ragowar tashoshinmu da suka zo. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah ta'ala, Allah ya saka da alkhairi. Akwai sanarwa kafin mu tashi ta da ƙarƙashin mu'assasati Abdullahi bin Mas'ud ko Abdullahi bin Salam, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahli Sunna. Wannan mu'assasa tana gayyatar lacca da za ta gabatar ranar Lahadi a masallacin Juma'a na Tirayim, lacca mai taken Salafiya wace. Wanda zai gabatar da lacca shine Sheikh Anas Muhammad As-Salafi Fage, shugaban zama shine Sheikh Yahya Shehu Mai Mota. Sai wata sanarwa da aka bani ta ɗaurin aure da za a ɗaura ranar Asabar 5 ga wannan wata. Alhaji Ibrahim Buba Jada yana gayyatar 'yan uwa zuwa ɗaurin auren 'ya'yansa wanda za a ɗaura a wannan rana ta Asabar 5 ga wata, ƙarfe 1 na yamma. To yan uwa, nan muka zo ƙarshen wannan zama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.